Alƙur'ani mai girma. Allah madaukin sarki ya zuba ɗimbin ilimi a cikinsa. Ya kasa shi ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko shine ɓangaren tarihi. A Ƙur'ani akan samu tarihin annabawan da suka gabace mu tun daga Annabi Adam alayhi salatu wassalam zuwa kan Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam, zuwa kan Annabi Ibrahim alayhi salam, Annabi Idris da 'ya'yan Banu Isra'il, har zuwa kan Annabi Isa, zuwa kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka dukkan su tarihin su ya zo cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma an samu labarin mutanen da suka wa Allah madauki sarki fitsara a ban ƙasa da ta ƙare da su. A cikin Ƙur'ani an samu tarihin Fir'auna alaihi la'anatullah, an samu tarihin Hamana, an samu tarihin Ƙaruna, an samu tarihin Namaruzu, an samu tarihin Ƙuddaru. Wasu sunayensu ya zo ƙarara, wasu kuma Allah ya mana shagube ne akan ababen da suka yi aka wuce. Ƙur'ani a gefe guda kuma yana karantar da mu hukunce-hukunce na wanda ya abu kaza hukunci shi kaza, kamar ɓarawo in yayi sata a yanke masa hannu, idan mazinaci yayi zina masa bulala, da sauran hukunce-hukuncen da suka shafi aure, suka shafi saki, suka shafi zamantakewa, suka shafi mu'amala da sauran ababen da adam yake buƙata a rayuwarsa. A gefe guda na uku akwai ɓangaren Ƙur'ani da ya shafi ibadat, yadda ɗan adam zai tsarkake Allah farko, yadda ɗan adam zai bauta wa Allah, da yadda zai yi ababen da Allah sarki zai yarda da shi ya samu kusanci zuwa ga Allah. Da haka Alƙur'ani mai girma cike yake da duk abin da adam yake buƙata a rayuwarsa da zai samu rabota kuma duniya da lahira. To wannan abubuwa da Ƙur'anin ya ƙunsa ba zai taɓa yiwuwa kawai kana karanta Ƙur'anin haka baka fahimtan ma'anonin da suke cikin Ƙur'anin ka cimma abubuwan da suke cikin Ƙur'anin ba. Idan kana so ka cin musu, to dole sai ka yi tadabburin ayoyin. Tadabburi shine ka karanta ayoyin, ka fahimce su, ka sa su a aiki. Shi Ƙur'ani ba kawai an saukar da shi ba ne ka karanta shi ka wuce, ka ji shi kamar ka karanta Daily Trust ko kuma Desert Herald. A'a, Ƙur'ani an saukar da shi ne domin ka karanta shi ka samu lada, ka fahimce shi ka samu lada, ka yi aiki da shi ka samu lada. Ko ba zai taɓa yiwuwa ka fahimce shi ba sai ka karanta shi ta fuskar da ta dace, kuma ka fahimci ma'anar shi ta fuskar da ta dace. Allah madaukin sarki ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani filla filla na abubuwan da suke cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. To sai Ibn Taymiyyah yake cewa a dukkan mutumin da yake karatun Alƙur'ani mai girma yake fahimtar ma'anoninsa, yana samun shiriya kuma yana gane gaskiyar addinin musulunci. Wanda yake ciki yana samun sabati da tabbatuwa, wanda kuma baya ciki inda ya karanta ko an karanta masa ya fahimta, to kuma zai